Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, idan ba ku manta ba, awa 1 bayan na yi wannan karatu, sai na yi posting na shi, na zo don yi summary ɗinsa na editing ɗinsa, saboda in sa a TikTok, in sa ainihin a YouTube. Wallahi sai na yi moving attach ɗinsa, sai na share shi. To amma duk da bai bashi ba, tunda ina nan din ya sake wani. Wa'innan bayin Allah da suke ikirarin cewa su matasa ne na sunna a wannan zamani, ko a Afirka, ko a Najeriya, ko a jihohinsu, ko a local government ɗinsu, ko a unguwanninsu, wanda mu ba mu yarda da malantansu ba, ba mu ma yarda da ilimin su ba, dai ma mu ce musu shek ko malam. Wanda sun fito da yamma yau sun yi program cewa da su guje ma shafin Sarki Zaki. Me dalili ko me hujja na guje ma wannan shafi? Shine kawai Sarki Zaki ya ce yana son Annabi, shi masoyin Annabi ne, kuma shi ba zai haɗa kai da masu cutar da wani akan Annabi ba. Kar ka rage, kar ka ƙara, wannan shine gaskiyar magana. Duk wani kone-kone da kame-kame da suke, wallahi shine wannan. Amma kun yi abun kunya, kun yi abun takaici, kun yi abun kaskanci. In dai har duk mutum ya fito ya ce shi Annabi yake so, Annabi zai kare, Annabi zai bi, har ku da ku iya sanansa, ku guje ma shafinsa, ku guje ma fejinsa, to wallahi wannan kun yi abun kunya, kun yi abun takaici, kun ba wa mutane kunya. Abun da ake faɗa mana ya tabbata. Da mu ma mun so ku rabu da mu, da mun haɗuwa da ku mu ba son shi muke yi ba. Wallahi ba son haɗuwa da ku muke yi ba, saboda sai idan ya dawo dole. Don zuwa da kuke yi, kuke kawo ta shubuhohi da ainihin da kuma rage darajojin Annabi da kaskantar da malamanmu, wallahi wannan ba son ci muke yi ba, ya dawo dole. Kuma ka ku daina cewa wai mu muna zuwa muna zagin malamai sunna. Su waye malamai sunna? Waɗannan su ne malamai sunna? Idan sun ne malaman sunna, sunna wata samu malamai ba wallahi. In dai wa'inda kuke kira ko kuke ikirarin cewa ana cin mutuncin su, in dai su ne malamin sunna, to sunna ba ta da malamai wallahi. Sunna ba ta da malamai. Don haka mu rabuwa da ku ci yafi alkhairi. Idan kun kaurace ma shafin, iya ko dai hana wasu su ji shafin, dai sa shafin ya mutu, dai sa shafin ya ki samun goyon baya, dai sa shafin ya daina aiki a duniya. Duk inda muka je muka yi karatu sai kun ji mu, kuma sai mun dinga muku duka da guduman ƙarfe, sai mun fasa muku kunnuwa da ruwan hujjoji da abin da ba ku so. Saboda mu malamin ku ne, malamai ana taɓa malamai, mu ko malamai ba malamai ba ne. Idan mun taɓa malamin ku, ai ku ma kukan iya zuwa ku taɓa malamin mu. Ba haka ne? Idan ma kuma kuna zuwa ku mana kazafi, ku buɗe littattafan mu, ku yi karya, ku ce a'a, Jawahirul Ma'ani ya ko zace Farida, a duba, a je a shiga Kashiful Albas, a shiga menene, ku faɗi nan ba da shafi, a je a duba a ga abu ba shi ba ne ba. Kun ga wannan kun tabbata kun juma kuna mana karya. Wato yanzu saboda Abul Fatahi shi kaɗai, kun ga ya so wule muku ido, ya sa ku a gaba, ya addabe ku, yana fitowa saboda ya nuna gajiyawanku da kuma yan hayaniya ne, yan amore ne, kamar yadda muke faɗi, kuna zuwa damun saboda biyan bukatunku ne, ba wai kuna zuwa saboda Allah ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ku fito a ja daga da ku idan kun cika ku masu ilimi ne. Saka zo kuna wani kame kame, ku ɗauko wannan laifin ku kawo, ku ɗauko wannan laifin ku nuna, ku ce wai saboda wai ko dole kawai si sun da shafin nan ita ta ce shafi ne, mai shafin ya ce yana son Annabi, mai shafin dan ya ce yana son Annabi, shine kawai dai sa ku sani shafin. Ai ko dun sun da yake wa Annabi, wallahi wallahi ya kai ku tsaya a wannan shafin ku riƙe shi kai sai ku yi ta karatu. Amma tun da Allah bai samu ku son Annabi ba, kuma bai samu ku son mai son Annabi ba, bai samu ku mai sanin girman Annabi ba, to Allah ya shirye da ku, Allah ya ganar da ku, Allah subhanahu wataala mu kuma ya gafarta mana, mu kuma Allah ya bar mu da annabin mu. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wata hayaniya saboda ku sake yayya da gaba a shafin saboda ya fito ya ce yana son Annabi. Anya ku ɗin nan, anya, anya, anya. Ni kan Allah ya sani ba bai ku sallah ba. Wallahi, wallahi, wallahi Allah ma ya sani ba bai ku sallah ba. Don haka wanda yake tare da Allah, innal izzata lillahi wa rasulihi wal mu'minina. Wallahi duk wanda yake tare da Allah ba zai ji kunya ba, ba zai kaskanta ba, zai wulaƙanta ba. Ko kuna nan ko ba ku nan, shafin sai ta girmama. Da kuna nan da ba ku nan, ba abin da zai ragu. Gwamma ba ku nan ma wallahi. Wallahi gwamma ba ku nan, don idan kuna zuwa shafin kukan iya ɗauko abu ku dinga rubuta kwakwalen mutane da zukatan mutane su dinga tunanin abin da bai kamata ba ko bai dace ba a kan Annabi. Gwamma ba ku nan, ku rabu da shafin. Mu muna murna ma rabon ku da shafin, ku tafi kawai ku rabu da mu, ku bar mu kawai iya mu ya mu. Ku fito ku bar mu iya mu ya mu, masoya Allah, masoya annabin Allah, masoya junanmu.
Mu kaɗai mun ishi shafin da kuna nan da baku nan, ba abin da zai ragu a shafin bi iznillahi ta'ala. Wannan shine takaitaccen saƙon mu zuwa ga su, su san da cewa da suna nan a shafin da ba su nan a shafin, shafin tana nan. Kuma mu muna farin ciki wallahi da barin ku shafin, wallahi farin ciki muke yi. Na rantse da Allah farin ciki muke yi, cikakkiyar farin ciki da wurin shafin. Abin da dai shi kuka je ke nema a shafin ne, sai dai ya baku ba dai ku bashi ba. Wallahi sai dai ya baku ba dai ku bashi ba. Amma saboda haka, tunda ku kiyayyan ku ta tabbata kuna kin wanda yake son annabi, to mu mun gode mu Allah da Allah ya ganar da mu wannan kuma ya fahimtar da mu wannan. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya sa annabi ya taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kan iyayenmu da magabatanmu, Allah ya kawo mana sauƙi, ya ba mu nasara, ya hore mana, Allah ya azurta mu, Allah ya ba mu abin da za mu ci mu sa, Allah ya ba mu ikon walwala, Allah kuma ya tabbatar da ƙauna da soyayya ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin zukatanmu, kuma Allah ya bar mu da annabi bi jahi Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun mujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka raba mu da makiya annabi.